Da Inyasi ba musulmai bane, kuma ba su da alaka da addinin musulunci. Sai da haka wannan shine ya kamata kowane ahlus sunna ya sa a ransa. Kuma sukan dan bidiya ko cin mutunci dan bidiya ba zai sa mu janye ba. Shi yasa ya kamata ma mutane su gane kafir Inyasi kafiri ne, Tijjani kafiri ne. Amma abun ba ihu bane, ba zagi bane. In ma kai zagi, kai aikin banza.
Sadaka Rasulul Karim, manzo Allah ya yi gaskiya.
Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam, sayakhruju qaumun fi akhir zaman, a ƙarshen zamani, a ƙarshen duniya, wasu mutane za su fito, ahdathul asnan, masu ƙananan shekaru, masu ƙananan shekaru, sufaha'ul ahlam, waɗanda suke da wawan tunani, yaquluna min khairi qawlil bariya, suna faɗin maganganu daga cikin maganganun mafificin halitta. Shine hadisai za su rinka ɗaukowa, ayoyi za su rinka ɗaukowa, ba ainihin maganganu ne kawai za su rinka faɗi ba. Aya ce za su ɗauko, hadisi ne za su ɗauko, amma manzo Allah ya ce la yujawizu imanuhum hanajirahum, imaninsu bai wuce wuyansu ba, bai wuce makoshinsu ba. Yamruquna min ad-dini kama yamruqu saham min ar-ramiyya, suna ainihin fita daga addini kamar yadda kibiya take fita daga cikin ainihin wato baka in an harba ta.
Daga cikin ababen da ke fitar da su daga musulunci, fiw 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 fiw, kamar yadda kibiya take fita daga cikin bakarta. Daga cikin ababen da ke fitar da su daga musulunci shine manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare sa, yana cewa duk wanda ya kafurta wanda ba kafuri ba, to wannan kalmar ba za ta je a banza ba, za ta dawo kan wanda ya yi wannan magana. Da haka adadin yadda ɗan izala yake kafurta musulmi a rana shine adadin yadda yake fita daga musulunci fiu kamar yadda kibiya take fita daga cikin bakarsa. Haka ɗan izala ga ini baka san ko so nawa ɗan izala yake fita daga musulunci ba, saboda yana dubin wanda yanzu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗan izala yanzu yana iya shiga ya bada sallah, ɗan ɗariƙa ya bisa a baya, ya waigo kuma ya ce da shi kafiri. Mu je na gaba.
To kun ji magana da manzon Allah ya ƙarshen duniya za su fito, ya ce ƙananan shekaru ne da su. Zan yi magana dangane da siffofin khawarijawa. Daga cikin siffofin nan nasu akwai iya karatun Alƙur'ani da haddar karatun Alƙur'ani, sai dai da akwai kuma wata batarnaka, ita ce rashin fahimtar ainihin ma'anoni da fassara Alƙur'ani. Na uku, suna da siffa wadda take tukuru wajen ainihin ibada. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ku ji inda zai faɗi a hadisi, ya ce idan ka gwada karatunka da nasu sai ka rena kanka, sun fi ka iya kira'a, sun fi ka iya hadda. In ka gwada sallarka da tasu, sun fi ka iya ajinu da salatul istiraha da tahiya kyam, zaka gansu sun tsaya ka ce sahabbai ne. Annabi ya siffanta su da iya da damuwa da ibada, sannan zafin ra'ayi da zafafawa, sannan kafirta musulmi akan abin da bai kai ya kawo ba.
An zo gurin. Yanzu mutum idan ka fi shaidan ƙin gaskiya, aka ce a duk cikin wayannan firkoki na addinin musulunci, aka ce ka nemo wata ɗa'ifa wadda wa'annan watan firkar sufofinsu su yi daidai da sufofin hawarijawa, to billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ka fi shaidan ƙin gaskiya, dole dole ka ce yan izala ne, saboda babu wa'anda ke yawan kafarta musulmai in ba su ba. Wannan yana daga cikin sufofin hawarijawan zamani. Idan ka ga suna sallah ka raina naka, azumin su, komai nasu na ibada sai ka raina naka, amma imanin su ba zai wuce bakin makogoro ba. Annabi ya tsine musu albarka, Allah ya tsine musu albarka, duk wasu salihan bayan Allah sun tsine musu albarka. Allah kuma ka ƙara tsine musu albarka. Amin.
Shirar khalqillah. Abdullahi dan Umar yana ganin su sune mafiya sharri daga cikin ainihin halittun Allah. Wa qala, sai ce innahum intalaqu ila ayatin nazalat fil qur'ani fil kuffari faja'aluha ala al mu'minina. Sun rinka bin ayoyin da suka sauka akan kafirai sai suna jefa su akan muminai.
Kashi ɗan izala yana magana kan 'yan ɗariƙa, yana karanto ayoyi da hadisai yana kafurta su. To ayoyi ne da hadisai waɗanda suka yi magana kan kafurai yake karantowa yana dangana su zuwa ga salihan bayan Allah. Ɗan izala kenan. Wannan ya ishi ku gane waɗannan su ne hawarijawan zamani, ku kiyaye wallahi. Sannan kuma 'yan uwa, Kada ku yi mamaki, kada ku ji zafi wai don sun fito sun kafurta ku ko sun kafurta malamanku. Wallahi duk wani malami naka bai kai darajar iyayen manzon Allah ba. Ga sunan muna ta faɗa da su akan dole dole sun kai iyayen manzon Allah wata. A iya wannan ya ishi ku gane cewa wa'annan kawai ko sun sani ko ba su sani ba, Yahudanci aka karantar da su, suka zo suna karantar da al'umma da sunan kuma addini. Wallahi Yahudawa ne. Allah ya sa mu dace. Allah ka kare mu daga sharrin su, ka kare mu, ka kare ƴaƴanmu da jikokinmu daga sharri wa'annan hawarijawan zamani. Amin ya Allah.